Mun tsaya a ƙarshen faɗin Allah ta'ala, inna ma harrama alaikum al-maitata wad-dama wa lahmal khinziri wa ma uhilla bihi li ghayri Allah faman ittara ghayra baghin wala 'adin fala isma alayhi inna Allah ghafurur rahim. Za mu tashi faɗin Allah ta'ala, innal ladzina yaktumuna ma anzala Allah, aya ta 174. Mai Allah ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يكتمون ما أنزل الله من الكتاب ويشترون به ثمنا قليلا أولئك ما يأكلون في بطونهم إلا النار ولا يكلمهم الله يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى والعذاب بالمغفرة فما أصبرهم على النار. ذلك بأن الله نزل الكتاب بالحق وإن الذين اختلفوا في الكتاب لفي شقاق بعيد.
Ubangiji ce innal ladzina yaktumuna ma anzalallahu min alkitab, lallai waɗanda suke ɓoye abin da Allah ya saukar na littafi. Alkitab a nan ismul jins ne, at-taura ta shiga ciki, Linjila ta shiga ciki, haka zabura, haka kuma alqur'ani mai girma. Wanda yake ɓoye abin da ke cikin attaura na siffofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko wanda yake ɓoye abin da ke cikin Linjila na bayanin zuwan manzon Allah da siffofinsa, ko wanda yake ɓoye abin da ke cikin alƙur'ani na bayanin hukunce-hukuncen Allah waɗanda suka shafi al'itiqadat, aqida ta zuci, ko kuma al'ibadat, ibadoji, ko at-tahlili wa tahrim, halacci da haramci. Duka mutumin da yake ɓoye ɗaya daga cikin wannan, wa yashtaruna bihi samanan qalila, kuma suke musanya shi da ɗan wani farashi kankani, wani matsayi da za su samu a duniya ko wani daɗi da za su samu na duniya, a sakamakon haka suka ɓoye gaskiya. Ula'ika, to irin waɗannan mutane, ma ya'kuluna fi butunihim illa nar, ba abin da suke ci a cikin su face wuta. Duk abin da aka ba su na kuɗi, ko min kankantarsa ko min yawansa, don su ɓoye gaskiya, don su ci gaba da samun girma da matsayi a madadin faɗin gaskiya, to su tabbatar wuta suka ci a cikinsu. Wala yukallimuhum Allahu yawmal qiyamah, Ubangiji ta'ala ba zai musu magana ba ranar tashin kiyama. Wala yuzakkihim, ba kuma zai tsarkake su ba daga datti na zunubi. Walahum azabun aliyim, kuma lallai suna da azaba wadda take mai radadi. Lafazin wala yukallimuhum Allah ma'anarsa ba zai musu ba zance mai amfani. In ba haka ba kowa Allah zai masa zance ai. Fala nas'alanna allazina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalin yawma yajma'u Allahu ar-rusula fa yaqulu madha ujibtum qalu la ilma lana innaka anta allamul ghuyub. Ubangiji zai zance, zai yi magana da mutane, zai tambaye su yaya aka yi. Wa yawma yaqulu nadu shuraka'i allazina za'amtum fada'awhum falam yastajibu lahum waja'alna bainahum mawbiqa. Amma abin da ake nufi da zance da aka kore a nan cewa la yukallimuhum Allah, ba zai musu zance mai amfani ba, ba zai musu zance ba irin zance na rahama cewa ku shiga cikin aljanna ko ni'imtu da abin da ke cikin ta ni'ima, sai dai zance na azaba, sai dai zance na kaskanci. An gane ko? Wala yuzakkihim, ba zai tsarkake su ba, walahum azabun alim. Waɗansu kuma suka ɗauke shi akan wala yukallimuhum Allah, akan ce kallamahu ai atahu al-fursata lil kalam, ya ba shi dama ya zance, ba wai shi ya zance da kansa ba. Kallamahu ma'ana ya ba shi dama ya zance, sai ya zanto wala yu'zanu lahum fa ya'tazurun, shine ma'anar wala yukallimuhum Allah da kenan gurin. Walahum azabun alim, suna da azaba mai radadi. Ulaika allazina ishtaraw ad-dalalata bil huda, irin waɗannan su ne waɗanda suka yi musayar bata a madadin shari'a, wal azaba bil maghfira, azaba a madadin gafara. Ma'ana suka gwammace gara su rayu akan bata a madadin su rayu akan shari'a, gara azaba ta kan musu a madadin su dace da rahamar Ubangiji da gafararsa. Wato sun zaɓi ɓoye gaskiya a madadin bayyana gaskiya, sun zaɓi rayuwa akan bid'a sama da Sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sun zaɓi ko zikiri ko wuridi na wani manzon Allah sama da zikiri ko wuridi ko salatin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar. Fama asbarahum ala nar, yi mamakin haƙurin zaman su a cikin wuta. Ma'ana abin mamaki ne ɗan adam ya zaɓa wa kansa wannan tafarki tare da cewa ya san zai kai shi wuta. Zalika bi anna Allah nazzala alkitaba bil haqq. Bayanin nan da aka yi muku a baya, saboda shi Allah ya saukar da littafi ne da gaskiya. Kowane littafi da Allah ya saukar da shi, littafin ƙarshe shine Alqur'ani, da littattafan da suka gabaje shi at-Taura da Linjila da Zabura da Suhufi Ibrahim, dukkanin su Ubangiji ya saukar da su ne da gaskiya. Shine nazzala alkitaba bil haqq. Wa innal ladzina ikhtalafu fil kitab, kuma lalle wanda duk suka yi saɓani cikin littafin da Allah ya turo, wato suka kaucewa zahirin littafin, haƙiƙanin abin da littafin ke koyarwa, lafi shikakin ba'id, to za su kasance cikin saɓani da munaza'a a tsakankaninsu da juna, ba'idin manisanciya. Wannan kamar yadda muka faɗa a baya, wa in tawallaw fa inna ma hum fi shiqaq fa sayakfikahum Allah wa huwa as-sami'ul alim. Matukar mutane sun saba wa Alqur'ani, sun saba wa hadisi, to akan abin da suke kai kishiyar Qur'ani da hadisin kansu ba zai shiryu ba, kuma sai Allah ya wargaza aniyarsu. Shi yasa Yahudawa Allah ya wargaza aniyarsu da suka saba Alqur'ani, sai Allah ya karkasa su har gida 71. Nasara ma Allah ya wargaza aniyarsu, kansu bai haɗu ba da juna da suka saba wa Qur'ani. To haka dukkan wani wanda yake kan wani bata ko kan wata bid'a wanda ya saba sunnar Manzon Allah da ita, to sai kaga akan wannan bid'ar kuma kansu ba zai haɗu da juna ba, sai Allah ya wargaza aniyarsu. Wa innal ladzina ikhtalafu fil kitabi lafi shiqaqin ba'id. Lalle wanda suka saba wa littafi to suna cikin bata wanda yake suna cikin saɓani wanda yake mabayyani, wato manisanci. Sabanin yayi nisa, ba na kusa ba ne ba a tsakanin su. Sai Allah ce.